Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban littafinmu mai suna Mugunta. Kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ashiya malam, wannan wani irin magana ce haka? Gaskiya ba kyau, ya kamata ka san kaddara. Baka san irin baiwar da Allah yi mata ba nan gaba, kila sai ka ci arzikinta. Cewa ummanmu cike da takaicin maganganun Baffa. Allah ya kyauta, dan ban ga abin arziki a gun wannan yar ba mai mugun abu. Yarinyar tun da aka haife ta, ta zama min jafa'i, kullum cikin asara, ‘yan kadarori duk sun ƙare wajen magani. Allah dai ya saka mu, don wallahi kin cuce ni Lubabatu. Ya ƙare magana kamar zai fashe da kuka. Wannan karan Umma tsaki kawai ta ja ta wuce madafa don duba wutar sanwa da take ƙoƙarin haɗawa. Sai ya fice daga gidan rai ɓace. Daidai shigowar Jidda wacce ta dawo daga tallan nono. Ta ƙaraso inda nake tsaye jingine da bukkar ɗakinmu. Na kwana ta dafa ni. Ki ƙara haƙuri da halin Baffa. Ya daina daminki don ya ci a ce yanzu kin saba. Allah dai ya miki arzikin da Baffa sai ya amfana da shi. Kin ci gidanku. Na ce Jidda ba na son irin wannan kalaman da kike yi akan baffanku. Cewa Umma ta danno mata dakuwa daga nesa. Jidda ta kunshe dariya da ta zo mata ta shige ɗaki. Ta san tabbas dole sai Umma ta tanka mata inda ta yi zancen Baffa. Duk da ta san gaskiya ta faɗa, amma da yake uwa ta gari ce kullum sai ta tsawatar. Da yake na riga na saba da surutun Baffa sai abin bai min zafi ba. Na share hawaye na na shiga ɗaki don na huta, saboda Adda Jidda ta dawo za ta yi duk aikin gidan. Cikin dare azabar ciwo ya tashe ni daga bacci tun ina da wuya ina danne kukana don kar na tashi Adda Jidda. Har sai da ya fito ina rera shi cikin tsananin tausayin kaina. Jidda ta miƙe zaune tana kallo na. Jiki ne, jikin ne kuma tashi Liba? Sauran sassaƙen maganin nan ko kina shan sa? Ko na ji na tashi su Baffa ne? A'a, kar ki tashe su, ga sauran maganin can a kwano, miƙo min na sha. Allah ya yi miki wannan cuta ya baki lafiya. Amin. Na amsa cikin rintsa ido yayin da na karɓi jikon maganin. San babu daɗi a baki. Amma haka nake sha ba da raina na so ba. Haka ne ta murƙusu har zuwa sallar asuba. Na tashi Jidda na fita tsakar gida. Ta ci karo da Umma tana alwala domin tuni Baffa ya tafi masallaci ta ce masa. Umma, jikin Lubabatu ya motsa cikin dare amma ta sha magani. Ban sani ba ko ta samu bacci don yanzu ma ita ce ta tashe ni. Subhanallah, wannan ciwo na Lubabatu yana damuna. Allah ya yi mata, bar baffan ku ya dawo. Sai na sanar masa an jima sai ya kira mai magani ya zo ya duba ta. Ni kam Umma ina ganin me zai hana mu dangana zuwa asibiti na birni. Allah sai nake ganin ciwon ta kamar ba na gida bane. Jidda, ko na yi wa baffan ku wannan zancen sai dai raina ya ɓaci. Mu yi ta mata addu'a Allah ya kawo mata ƙarshen wahalarta. Amin. Ta amsa ta ɗauki buta ta shiga bayi, Umma kuma ta wuce ɗaki ta tada sallah. Da gari ya waye sosai misalin ƙarfe 9 na safe, Umma ta sanar da Baffa. Ya je ya kira mai magani ya zo ya duba ni, ya ƙara ba da wani jikon. Ya ce shi zan koma sha. Ya amshi kuɗi kimanin 2000 ya tafi. Baffa ya ta sababi ya ce, insha Allah daga yau ba zan sake kashe kuɗi na akan Lubabatu ba. Na yi iyayi na ba zan ci gaba da bata taki ba, ba na ganin ya ɓanya. Malam, lada kake samu, ka yi ƙoƙari ka amsi ƙaddarar mu. Ai tuntuni na amsa, amma zuwa yanzu na gaji. Ke kuma ki yi ƙoƙari ki sayar da nonon da aka ɗaura miki. Dan yau ranyo aljihu na yake ba ko sisi. Da kuɗin cinikin da zaki shine zan siya wa garke na harawan abincinsu. Baffa ya ƙare magana ga Jidda ya fice yana goge bakinsa da tsinken asuwaki. Jidda ta amsa da to ta ɗauki gammo. Umma ta ɗaura mata babbar ƙwaryar nono ta buɗe baki ta ce min da ƙarfi, Lubabatu na tafi talla, insha Allah in na sai da ƙwaryar nono zan siya miki tsiren Habibu ki ciki huce takaicin baffanmu. Ta fice abinta, Umma tana yi mata sababi akan abin da take faɗa. Ina jin sosai da na yi dariya domin inda sabo na saba da rikicinsu. Tun da Jidda ta fita talla bata dawo ba sai yamma, da yake cikin baihari take zuwa tallar. Wani mai mota mai suna Haruna ne ya dawo da ita cikin ruganmu saboda ya buƙaci yana so ya yi tsaraba da nono. Ta tabbatar masa akwai a gida. Jikin Baffa yana rawa ya yi masa kyakkyawar tarba ya sa aka dama masa fura da nono. Aka kai masa, Haruna ya ci ya ƙoshi, kana aka kawo masa ƙwaryar nono biyu da ya buƙata ya siya har da ƙarin damin kuɗi ya yi wa Baffa. Ba ƙaramin murna yi ba ya dinga sanya masa albarka. Ganin wannan karamci da ya samu ya ce zai ƙara dawowa siyan nono. A tanadar masa nan da kwana 2 insha Allahu zai zo. Har mota Baffa ya raka shi ya tafi, Haruna ya dinga kaɗa kai yana fidda ƙayataccen murmushi mai sauti.
Ya furta a fili, tabbas wannan ita ce zaɓi na. Ina hango nasara a cikin tafiyar nan. Sai ya duki sitiyarin mota ya kwashe da dariya. Haka ya ci gaba da tuƙi cikin tsananin murna kamar wanda aka yi wa kyautar kujerar Makka. Har ya isa cikin Baihari ana gab da magariba. Ya tsaya wajen wasu gungun almajirai ba su kyautar wannan nonon da ya siya ya wuce cikin Yola. Domin yana so da sassafe ya bi jirgin da zai kai shi Kano. Kaduna. Rahima tun da suka fito lakca suka wuce jikin wata bishiya suka zauna ita da ƙawarta Aliya. Tana ba ta labarin saurayinta da suke chatting cewa ya ce za su haɗu, ta ƙara da cewa kina ganin wani irin tarba ya kamata na yi wa Hashim? Ya ce weekend zai zo, kuma kin ga wannan ne farkon haɗuwata da shi. Ki masa abinci mai daɗi da drink. Ai ina ga shikenan sai ki yi shiga mai kyau. Ok, zan yi nazarin abin da zan dafa masa. Wallahi duk na ƙosa mu haɗu, ban sanya aka yi na kamu da son tsara haka ba. Ni dai shawarar da zan baki shine ki bi a hankali. Ki daina wannan rawar kam, namiji ba a yi masa haka. Ki ja ajinki yadda ya kamata. Naji, amma ba wani aji da zan ja tunda mun saba sosai a waya. Aliya ta taɓe baki ta miƙe tare da cewa in kin gama zuban tashi mu je mu ci abinci. Dan yunwa nake ji, ban yi wani kari mai kyau ba. Ok, kawai Rahima ta ce ta miƙe suka wuce. Sai yamma Alis, Rahima ta dawo ta samu mami a falo ta yi mata sanar da gida. Kanin ta wuce sashen umminsu domin ta bata labarin zuwan saurayinta. Ummi tana kwance bisa gado tana yin waya, murya can ƙasa cike da natsuwa. Habba Haidar, ya zaka ce haka? Na gaya maka ba, baka da wata matsala da Alhaji. Wallahi zan amince da zaman mu a gidanmu. Haidar ya murmusa. To shikenan da kin ci haka. Zan zo nan da one week. One week insha Allah sai ki shirya min tarba mai kyau. Ki kuma faɗa wa yayana ina bisa hanya. Ya faɗa cike da shaƙiyanci. Ummi ta tashi zaune cike da tsantsar farin ciki wanda ya bayyana ƙara a fuskarta cikin zaƙuwa. Alhamdulillah, na gode Haidar. Allah ya kai mu, wallahi ka sa ni farin ciki sosai. Duk na ƙosa na ganka, na jima ban yi ido huɗu da kai ba tun a Germany ba kusan shekara 4. Haidar ya yi dariya tare da sake jaddada mata lallai zai zo. Ta shirya masa kawai. A daidai wannan lokacin Rahima ta shiga ɗakin Ummi, ta yi saurin sallama da shi ta katse wayar. Sai ta hango wajen Rahima fuska ɗaure. Ba na ce duk in zaki shigo min ɗaki ki fara sallama ba har sai na baki izini kafin ki shigo? Oh, ki yi haƙuri Ummi, wallahi na shi afa ne. Yanzu nake shigowa daga makaranta, halan da Abba kike waya? A'a, Uncle Haidar ne zai zo wanda ya jima baya ƙasan nan. Wow, ko wanda nake yawan samun kina waya da shi? E, ƙanina da na faɗa muku gaba gaba ɗaya. Baya rayuwa a nan, yana Germany. Amma Ummi ai kin ce mana ke kaɗai iyayenki suka haifa. Shi yaron wan babana ne. Wa Ummi, yaushe zaki kai mu gun ƴan uwanki ne? Rabon mu da su tun muna ƙanana. To, duk iyayen sun mutu sai mu ƴaƴa muka rage kuma kowa yana ta kansa. Amma Ummi ko yaya ne ai ya ci a cikin kai mu. Ke, na gaji da magana ki wuce ki ban guri. Na kula ke sam surutu baya damin ki. Wani ma ya kawo ki nan? Dama zan faɗa miki ne wannan mutumin da muka haɗu a waya ya ce zai zo da weekend ɗin nan. Rahima, ba fa na son jaye-jaye, ki shiga hankalin ki tam kuma ki wuce ki ban wuri. Kai Ummi, na ce ki tafi, Allah ya kawo shi lafiya. Rahima ta amsa da amin ta wuce tana tsalle kamar wata ƙaramar yarinya. Sai ba ta ƙauna a kushe mata abin da take so. Bugunta kowa ya mara mata baya akan abin da take muradi. Kasantuwar yau tana cikin murna da zumuɗin zuwan Hashim yasa ta manta da batun Umar balle ta je ta tsokane shi faɗa su yi rikici. Sara tana zaune a ɗaki tare da tagumi tana saƙa da warwara. Har Ubaidu ya shigo ciki bata sani ba. Ya ajiye briefcase ɗinsa da ke mota. A center table ya isa inda ta zauna ya saƙala hannuwansa a wuyanta. Ta yi saurin ɗagowa tare da sauke ajiyar zuciya. Diamond, tunanin me kike yi ne haka? Me ya matsalar? Tunanin rayuwa nake. Ɗazu aka kira ni ƙawata Kausar ta haihu baby boy. Shine na ga dududu 9 month kenan da bikin har ta haihu. Ni ko ga shekara 3 kenan shiru ko ɓatan wata. Gaskiya Diamond abin yana damuna, ina so na haihu. Please, ka yadda mu je asibiti a duba mu san inda matsalar take. Sara kenan. Me yasa kike damun rayuwarki ne haka? Bacin kisan dukkan rabo na Allah ne. Ni ban ga abin damuwa ba, wallahi saboda komai na da lokacin shi. Ki fatan Allah ya kawo mana a lokaci mai albarka. Ba na so kina sanya damuwar abin da ba ke ce zaki maganin sa ba. Amma ko wani ya sauya miki ne a gidan nan saboda rashin haihuwa? A'a, ta ce cikin sanyin murya. To me yasa zaki sanya damuwa haka nan bacin komai yin Allah ne? Diamond, ki nutsu please, ni baki da matsala da ni.
Shikenan ya wuce. Ya aikin? Ba kwaso gajiya ba? Don yau akwai taɗi. Ba don kaɗan ba, zan lashe kamar maciyar zaki. Ha ha ha, ai na fi ki jin yunwa, ke dai akwai kiɗan dare da zai ɓata hankalin masoya. Ki shirya rawar da zaki bada gumi sosai. Ta miƙe tana dariya tare da kama masa hannu. Kullum a shirye nake da ɗaukar haddar karatunka. Ni ma shaida ne. Ubaidi ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya. Tare da yalwataccen murmushi a fuskarsa suka shiga cikin bedroom suna su cikin nishaɗi. Ranar Asabar, Rahima ta gama shiryawa zuwan Hashim, sai rawar kai take yi da zumuɗi. Dukkan mutanen gidan babu wanda bai san da zuwansa ba, hatta Abba Ummi ta sanar masa. Rahima ta shirya masa haɗaɗɗen abinci, sakwara miyar agushi da farfesun kayan ciki, sai jus ɗin kankana. Ta kai ɗakin baƙi, kan ta zuba wanka, ta sanya riga da siket ɗan kanti. Ta yane kanta da farin gyale. Ta yi kyau masha Allah, sai zuba ƙamshi take. Ƙarfe 12:10 daidai mai mashin na sauke Hashim a ƙofar gidan su Rahima. Da yake Alhaji Lukman Giwa sananne ne sosai, shi yasa gidan bai da wahalar ganewa, kuma sunan layin da Giwa Street aka sanya masa. Ya sallami mai mashin ya isa bakin gate ya buga. Mai gadi ya buɗe yana ƙare masa kallo domin bai waye shi ba. Wa kake nema? Wajen Rahima na zo. In ban yi ɓatan hanya ba nan ne gidan Alhaji Lukman Giwa ko? Eh nan ne, bari na isar da saƙonka. Sai ya rufe gate ɗin ya wuce cikin gida. Ya samu Rahima zaune a falo da Hajiya Babba suna hira. Ya isar da saƙon, ta ce tana zuwa, sai ya wuce. Rahima ta miƙe ta kalli kanta da kyau. Mama na haɗu kuwa? Rahima, ai faɗe ɓatawa, kin yi matuƙar haɗuwa. Sai ki maza ki tafi ki kai shi masauki. Na gode mami. In Ummi ta fito ki sanar mata da zuwan baƙona. In ya ci abinci zan shigo da shi ku gaisa. To ba damuwa, Allah dai ya tabbatar da alkhairin da ke tsakaninku. Ta amsa da amin ta wuce. Tana isa gate ta fita waje ta gan shi tsaye. Ya sanya duka hannunsa a aljihun wando yana kallon titi. Ta tsaya tana ƙare masa kallon, ba ta yi zaton za ta gan shi a ƙafa ba, saboda yadda yake nuna mata shi ɗan mai hannu da shuni ne. Sallama ta yi ya juyo fuskarsa cike da murmushi. Jajayen haƙoransa suka bayyana. Dam, ƙirjin Rahima ya buga. Ganinsa cikin munin kama, domin yadda yake nuna mata kansa a waya, gaba ɗaya ya sha bamban da wannan. Sai ta bari ba shi ba ne, ya riƙa zuwa ya zo ba. Cikin sanyin jiki ta soma magana. Malam, kai ne mai nema na? Ya ɗage gira sama yana murmushi. Ni ne, ko kina nufin baki gane Hashim ba? Rahima ta waro ido waje tare da sakin baki. Cike da tsantsar mamaki, kana nufin kai ne Hashim? Amma ya aka yi kamannin ka ya sha bamban da yadda nake ganin ka a hoto? Wancan kyamara ne, wannan kuma zahiri ne. Tabɗijan. Ta faɗa sai ta gyara tsayuwarta. Gungume hannu a ƙirji, gaba ɗaya gwiwarta ta sage da kuzarinta. Hashim ya matsa kusa da ita da sauri ta ja baya. Don wani irin wari da ƙamshin turaren da ya sa ya haɗe da ke hancinta. Ta toshe hanci tare da tsartar da yawo. Rahima ta kasa danne kunci da baƙin cikin da zuciya take ciki. Saboda tsawon lokaci da ta ɗauka tana ɓatawa a kansa ba tare da ta san cewa shi ne Hashim ba a zahiri. Ta hana idon ta bacci, ta hana zuciyarta sukuni. Kullum cikin son ganinsa take a zahiri. Ta yi chat da shi na batsa sosai wanda take imagine shi ɗinsa tamkar a zahiri. Kuka ne ya kuɓuce mata ta soma zub da hawaye kamar an buɗe famfo. Ta kalle shi cikin tsana ta soma magana tare da zayyano masa duk kalmar da ta zo bakinta. Wallahi da na san haka kake a zahiri, da ban ɓata lokacina ba a kanka. Allah ya isa ban yafe ba. Har abada ba zan taɓa son ka ba, wawa kawai ƙazami. Ashe duk hotunan da kai turo min ba kai ba ne a jiki? Kai amfani da su ne kai yaudare ni? To Allah sai ya saka min macuci kawai. Kuma ka bar ƙofar gidan nan tun kafin na sa a saka maka karnuka. Ta juya a fusace za ta koma gida, Hashim ya dakatar da ita cikin tsawa. Ta tsaya ta juya tana kallon sa, cike da tsantsan tsana mafi muni. Ni za ki wulaƙanta haka? To bari ki ji. Wallahi ke sai kin yi da na sanin abin da kika aikata min. Wawiya mara tarbiyya. Kila wata hanyar sunna aka haife ki ba shi yasa kike watsewa da waya kamar karuwa, kuma ki sa a ranki ko ba jima ko ba daɗe sai kin yi nadamar abin da kika min. Duk abin da ka isa kai, insha Allah babu abin da zan gani sai alheri. Na fi ƙarfin ka domin wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ta ƙare magana cikin dogon harara ta juya a fusace ta shige gida da gudu. Har tana bangaje Umar da zai fito waje. Umar da Hashim suka yi kallon kallo, ba wanda ya ce wa wani. Hashim ne ya kafa kana ya wuce ya samu Napep ya juya da shi inda ya fito. Umar ya ɗage kafaɗa irin kowa a jikinsa. Ya juya gida domin tambayar Rahima abin da ya sa ta shiga gida da gudu.
Yana isa babban falon ya samu Mami, Ummi, Sara akan Rahima da ke kuka, kashirban kamar wadda aka yi wa mutuwa. Sun tsaya suna tambayar ta dalilin kukan, ta ƙi sauraron su. Sai gunjin kuka take har da birgima. Yau dai autancin nata ya motsa. Da ƙyar ta sassaita kukanta ta ba su labarin abin da ya wakana tsakaninta da Hashim. Umar ya zauna dirshan a ƙasan tiles ya tuntsire da dariya har yana riƙe ciki. Sai da Ummi ta kwaɓe shi kafin ya sassauta ya miƙe tsaye ya soma rawa yana cewa, "An zo wurin. Kai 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 kai, an zo wajen, din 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 din, an zo wurin." Sai kuma tuntsirewa da dariya yana cewa cikin sauti, "Anti Sara, kun gan shi kuwa? Irin ba gidajen ƙauyen nan ne, wani jahilci ke na so a fuskarsa, ba arabi ba boko. Wallahi Rahima kin yi faɗuwar baƙar tasa. Da kika ɓata tsawon lokaci kina hira da shi a waya, na tausaya miki tare da Allah ya ƙara." A fusace ta wawuri takalmi ta wurga masa tana hawaye. Da sauri ya kauce yana dariyar mugunta. Ta ƙara fashewa da kuka. "Allah in baka bari ba sai na tona maka asiri. Ai ka san a hannuna kake, ka ci gaba." Da sauri Umar ya kunshe dariyarsa ya haɗe hannunsa biyu. "Na tuba, ba zan sake ba. Kin ga tafiyata, Allah ya wuce ran ƙanwata." Ba shiri ya wuce sumsum kamar munafiki don gudun kar ta ɓaro masa gari. Ummi ta dangware mata kai. "Maganin ki kenan. Saboda na ja miki kunne akan yaye-yayen social media, amma kin ki ji. Wannan shine na uku da kika gayyato ya zo gidan nan. To ga ma ki ƙara." "Haba Hajiya ƙarama, rabu da ita ta ji da zafi ɗaya mana. Kin san lallashi take buƙata yanzu." Cewar Mami tana murmushi cikin ba'a. Cikin gatsali Ummi ta mayar mata da martani. "Ni fa yaya babba bana son shishigi. Yarki kotawa. To ki kama kanki ehe. Allah ya baki haƙuri. Ba ni na karzo min ba, rataya aka bani." Cewar Mami ta miƙe cikin sanyin jiki ta basu waje. Cikin ɓacin rai Sara ta soma magana. "Gaskiya Ummi, abin da kike yi wa Mami yayi yawa. Ya kamata ki daina tunda baiwa Allah nan ba ta takura miki ba. Duk kin bikin tsangwame mata bayan ita ce gaba da ke. Allah ko rasa kunya ɓeran tanka? To sabuwa ki da ke ni. Shine na san kin huce fushinki akan abin da nake wa surukarki. Wato kin samu guri har kin fara mance matsayina a wurinki ko? To ni yayar uwarki ce. Ko kin ki ko kin so. In kuma na so faraka aurenki da Ubaidin, ina da yadda zan yi cikin ƙifta ido ki bar gidan nan. Ki bi ni a hankali fa domin kin fara shiga min hanci da ƙudundune. Allah ya baki haƙuri. Daga gyara kayanka ai bai zama sauke mu raba ba." Sai ta wuce fiye kamar guguwa tana ƙunƙuni. Ummi ta yi kwafa ta mai da kallonta ga Rahima. "Sai ki tashi ki je ki kwaso abincin da kika dafa mun. Mun samu na rana domin shi zan ci ma. Goma ki ƙara yayi wani shashashan." Rahima ta goge ƙwallonta ta miƙe tana sumburo baki. "Ke da Ummi kowa sai kin yi masa faɗa. Allah babu kyau abin da kike yi." Ummi ta kai mata duka. Rahima ta kauce ta ruga tana murmushi. Har ta fara mance bakin cikin da Hashim ya sa mata. "Zan ci ubanki Rahima. Ashe ma zama abokiyar wasan ki ko? To za ki zo neman wani abu a gurina." Ta yi kwafa za ta wuce ɗaki. Rahima ta buɗe murya tana cewa, "Ummi ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ki san ke ce kaɗai uwata mai sharan hawaye, amarya abbanmu. Ko ba fasto dole a bi ki sau da ƙafa a zauna lafiya." Ummi ta juyo tana dariya, "Allah ya shirya miki." Shi kenan ta sauko don Ummi mace ce mai mugun son fadanci. Da ranta ya ɓaci aka zuba mata kalamai, nan take za ta huce. Rahima tana shiga ɗaki ta zauna dirshan a gefen gado. Ta shiga blocking number Hashim da duk wani kafa na social media da zai haɗa ta da shi. Kana ta sauke ajiyar zuciya. Ta kira ƙawarta Aliya ta labarta mata abin da ya faru. Aliya ta sha dariya sosai, daga bisani ta bata shawara akan ta guji yaye-yayen samarin social media saboda da yawansu wasu ba alkhairi a tare da su. Hashim kuwa ya koma Zaria Soba LG cike da kuncin abin da Rahima ta yi masa tare da tunanin shirya mugayen ƙuduri a kanta. Yola, bayan mako 2, Haruna ya kuma dawowa riganmu ya siyi nono mai yawa tare da yi wa Baffa alkhairi. Hakan ya sa ya kuma samun shiga sosai a zuciyarsa. A hankali Haruna ya saba da riganmu, aka ɗauki kimanin wata 2 yana Zarya. Sannan soyayya mai ƙarfi ya ƙullu tsakaninsa da Adda Jidda. Baffa ya nuna matuƙar amincewarsa a kai, saɓanin ni da ummanmu da muka nuna rashin amincewa saboda shi Haruna ba ɗan riganmu ba ne, hasali ma ba mu san daga inda ya fito ba. Amma da yake ya gama siya imanin baffanmu da kuɗi, kwata-kwata baya ganin abin haka. Aibin haka. Jidda kuwa har fushi ta yi da mu, musamman ni akan nuna rashin amincewa aurenta da Haruna. Ganin ta yi nisa ba ta jin kira ya sa muka saduda, tare da yi mata fatan alkhairi.
Masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.